An zo an yi zaɓuɓɓuka a baya na gwamna, to mutane suna so su ga canjin abubuwa game da gwamnatocin da suka gabata. Still dai suna ƙara tsintar kansu a halin da ma za su ce gara jiya da yau. Sannan kuma bayan haka yanzu an to wani lokaci za a ce ma yanzu an to lokaci ne da za a yi zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi, amma har yanzu su talakawa ba su samu wata dama da za a ce an ba su domin su ma su zo su kalli wannan demokuraɗiyyar da ake yin ta sun amfane ta ba. Mu kuwa gaskiya, magana ta gaskiya, alheran da Malam Ibrahim Khalil ya ƙudurto wa jihar Kano, idan al'umma suka tsaya suka zo suka taimake shi suka mara masa baya, to ba fa shi suka taimaka ba, kansu suka taimaka, domin sun taimaki nagarta, sun taimaki cancanta.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da ke tafe da ni wannan guri a yau, magana ta gaskiya, halin da harkar siyasa take a ciki a Najeriya, musamman ma da jihar Kano, ganin irin yadda abubuwa suka zama, dole ne al'umma su fito su taimaki demokuraɗiyyar nan ba don komai ba. Al'umma su ne 'yan siyasa, domin babu wani mahaluki da ya hau wani doro ya taka na siyasa ba tare da al'umma ba. Kaga abu ne mai kyau wanda a ce duka wani dama da taimako na cin riba wannan harka ta siyasa a ce al'umma suna samun ta fiye da yadda ake tunani.
Kamar wani hali kake gani ita siyasar ta tsinci kanta kenan a wannan yanayi?
Yanzu idan ka kalli wannan yanayi da muke ciki, magana ta gaskiya, an zo an yi zaɓuɓɓuka a baya na gwamna, to mutane suna so su ga canjin abubuwa game da gwamnatocin da suka gabata. Still dai suna ƙara tsintar kansu a halin da ma za su ce gara jiya da yau. Sannan kuma bayan haka yanzu an to wani lokaci za a ce ma yanzu an to lokaci ne da za a yi zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi, amma har yanzu su talakawa ba su samu wata dama da za a ce an ba su domin su ma su zo su kalli wannan demokuraɗiyyar da ake yin ta sun amfane ta ba.
Ka a ce ka zo da wani zance na daban, duba da a wannan zamani ne talaka da mai kuɗi da ma kowane irin mutum yake iya sanin muhimmancin dimokuraɗiyya ta hanyar amfana da abubuwan da ta zo da shi. Kuma baka ganin aikace-aikace da wayannan gwamnatoci suka zo suke ta ƙoƙarin yi, wasu ma suka kammala suke ta yi, a ce kamar gwara jiya akan yau?
Ai magana na gaskiya, idan ka kalli aikace-aikace, shi fa aiki da gwamnati take, abin da ake nema menene na al'umma, abin da al'umma suke da buƙata shine za su kalla yau su ɗaga hannu su ce eh mun gode. Amma idan ka kalli yanayin tsadar rayuwar nan da al'umma suke ciki, kaga ai hali ne wanda har an kai lokacin da ake cewa an ka kalla a cikin watan nan da muke ciki fa al'umma zanga-zanga suka yi. Kuma aka zo aka yi zanga-zangan nan ita kanta, ga halin da mutane suke ciki, still dai kuka ake kuma yi. Duk da dai al'umma sun zo yanzu an miƙa al'amuran gabaki ɗaya ga Allah, domin dama abin da ya kamata al'umma su yi kenan. Kuma wannan al'amari da al'umma suka yi, abin ya burge sosai, ya ba da ban sha'awa, domin miƙa al'amari ga Allah shine zai kama sauƙin dukkan wani abu. Sannan kuma ina ƙara kira ga al'umma, magana ta gaskiya, idan fa mun miƙa lamarinmu ga Allah, mun yi tuba, mun yi istighfari, to dole duk lokacin da aka ce ga wata dama ta zo da muke nema mu ɗauki wani ya jagorance mu, to magana ta gaskiya fa sai mun cire son zuciyarmu, mun duba abin da yake shine zai amfane mu, shine zai zama maslahanmu, ba son zuciya ba. Kaga kamar yanzu wannan lokaci ne da za a yi zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi. To magana ta domin Allah, idan har wannan addu'o'in da muke mun yadda mun gamsu da gaske muke yi, dole mu haƙura da wani tsari da muke kallo, a'a lallai wannan tsarin shine mafita, ba abin da muke tunani ba. Abin nufi kuwa shine wannan tsarin da mutane suke kallo gaba ɗaya sun raja a guri ɗaya ri kullum a guri ɗaya al'umma suke yawo. To wannan addu'o'in da muke yi shine Allah zai taimake mu, sannan kuma mu ɗauko al'umma nagartattu ingantattu, ko da a wani irin jam'iyyu suke, musamman idan ka kalli jam'iyyar mu ta ADC wadda Malam Ibrahim Khalil ya mata takara. Akwai mutane nagartattu masu inganci wanda za tsaya takarkaru na ciyamomi da kansila, wanda shi kansa a baya abin da al'umma suka zo suna yi yanzu ai da na sani suke yi, suna kallon nagartar Ruɗi ya ɗebe su, suka je suka waɗa inda bai kamata su waɗa ba, yanzu kuma sun zo suna kuka.
Kamar ana ganin misali maganar da kake yi na cewa a zaɓi cancanta, su ma al'ummar ba cancanta suke gani ba, suke ɗauko wanda suke ganin ya dace da su ko wanda suke ganin cewa ya yi manufofinsa sun yi daidai da nasu, suke ba shi jagorancin nasu.
A'a, magana ta gaskiya ba cancanta suka tsaya suka duba ba. Fushi suka yi, wane ya min laifi, kawai bari in zaɓi wane don wane ya jawo shi. Idan ka kalli yanzu yadda aiki harkar gwamnatocin take tafiya, wannan yana aibata wannan, wannan yana aibata wannan. To kaga ai ba tsari ne na gwamnati da za a ce zai amfani al'umma ba. Kowa kuka yake da kuka da kowa tsakanin ɓangarori guda biyu. Mu kuwa gaskiya, magana ta gaskiya, alheran da Malam Ibrahim Khalil ya ƙudurto wa jihar Kano, idan al'umma suka tsaya suka zo suka taimake shi suka mara masa baya, to ba fa shi suka taimaka ba, kansu suka taimaka, domin sun taimaki nagarta, sun taimaki cancanta, kuma da yardar Allah wannan alherin da yake zuciyarsa suka taya shi da addu'a, alfarma Annabi da Alƙur'ani, sai jihar Kano ta canja.
Ana magana cewa kar ka zo kai ma dukkan wajja ce, magana kake ta ƙoƙarin kare naka muradin, ba wai magana kake ta ƙoƙarin cewa ya za a gyara ba. Duba da kai ma so kake a yi naka, wasu kuma za su ga su kuma ba shi suke yi ba.
Ai ba magana ce ta kare nawa muradin ba, magana ce ta gaskiya. Idan ka kalle shi yanzu a dukkanin al'ummar da suka fito suke siyasa daga 2023 zuwa nan gaba dai, mu dai ba mu ga wanda ya kai shi cancanta ba, kuma nagarta ake dubawa. Ka kalle shi mutum a matsayinsa yanda yake, Malam Ibrahim Khalil, idan ana gaya ma alheransa ba za su ɗirgu ba.
Wai ana magana in an zo siyasa ba magana ake ta cewa waye fi kowa ilimi ba, magana ake ta cewa waye zai fi kowa jajircewa domin ganin ya ciyar da al'umma gaba, ko kuma wane ya yi aka gani, shi kuma bai yi an gani ba.
Ai ka ga ban ce ma ya fi kowa ilimi ba, amma dai ina gaya ma jagorancinsa shine. A inda na yi magana ilimi in ce ma ya fi kowa ilimi, to wannan a fage ne na ilimi, kuma shi ma ilimi akwai wanda ya fi wani, saboda shi ilimi ba wanda zai zo ya bugi ƙirji ya ce na fi kowa ilimi. Amma dai magana ta gaskiya, idan harkar jagoranci ne al'umma yanzu su dukkanin su waɗanda suke yi dayi suka yi aka gani. Ni ina kira ga al'umma su to su taimaki gaskiya, su mara baya, su ga abin da zai faru.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe ga al'umma, magana ta gaskiya, al'umma kada su kuskura su saki wannan damar da ta zo su yi wasa da ita. Duk inda mutumin kirki yake a matakin mazaɓa ne ko lokal gamman, su yi ƙoƙari su ga sun mara masa baya, sun fito da shi ya zama jagoransu, kuma wanda idan an zo wani abu na masalaha zai zo a zauna da shi a tattauna akan al'amari na al'umma. To insha Allahu idan aka yi wannan za a samu nasara, kuma daga ƙarshe in Allah ya kai mu lokacin zaɓe na gwamna, alfarma Annabi da Alƙur'ani, mutane za su fito su bi nagarta su mara Malam Ibrahim Khalil baya.